Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ya zama ni, ya karaɗe duka shashin da yake cikin rayuwata. Ta yaya kike tsammanin mutum zai yi rayuwa babu numfashi?
Kai ne mahaifin Murjanatu?
Eh, ƙwarai ni ne.
Murjanatu makauniya fa.
Eh, makauniya ce. Amma tana yin karatu, tana koyarwa, tana sanin duk abin da ke cikin na duniya, harkokinta na duniya. Kuma takan ji daɗinta kamar yadda kowane ɗan adam yake jin daɗin sa yake rayuwarsa.
Ikon Allah, gaskiya ki yar baiwa ce, kuma kai kike karatu?
Jamila, kawunki yayi bako a waje, ki ɗauki abin sha ki kai musu, kin ji ko?
Babana ne ya zo ko?
Ko da yanzu kin ji da kan mama, amma sai a kika san baba ne.
Ya zo kuma kamar akwai matsala.
Matsala kuma? Wace iriyar matsala?
Ina Kamis?
Ka san me? Ji nake kamar fa in zama jirgi saboda idanuna ya gane wannan murjanatin da kake bani labari.
Ai bari ka ji, sai ma ka yi tozali da ita sannan za ka san cewa baka ɓata lokaci wajen jiran da kai wajen son ganin Murjanatu.
Ka ganka. Kai fa in dai har kana son abu, idan ka san dan magora kake, ka dinga koɗa shi kenan.
To alhamdulillah da ma aka san ni da wani abu da nake da shi na wani na so.
Ban fa gan laifinka ba, saboda so ni ma ina ɗaya daga cikin labaran da zan iya bayarwa a kansu saboda soyayya. In dai har kana so to idan ka rufewa yake yi.
To kaga kai kuma bai kamata ka ga laifina ba.
Gaskiya ne abokina. Ga kayanka. Daman kayan aro ya fi wa kowa kyau. Gashi.
To kana nufin Murjanatin nan za ta fito ku gaisa?
A'a, ni fa ban ce ba. Kuma wannan gidan da kake gani ai ba baƙona bane. Masoya. Ba ma sai ka rufe ni da magana ba. In dai soyayyar nan ce dai kamun dai ai daren aka yi kwani. Zan rayu da ke.
Za ka mutu da ita.
Abadan da ita dai kai zo ku dace.
Kun dawo? Wallahi mun dawo. Ba ta nan kuma. To ina ta je?
Amsar da ya kamata ka samu a gurina kenan. Ban san me zan ce maka ba bayan haka.
Saboda me?
Saboda duk abin da zai fito daga bakina ba zai maka daɗi ba.
Ki yi ƙoƙarin sanar da ni. Ina Murja? Wai me ke faruwa ne?
Ka je ka tambaya Anta Hadiza.
Na san kana so ka san yadda Murjanatu ta je ko?
Shakka babu. Ina take dan Allah Anta Hadiza?
Yayanka yake da amsan tambayarka. Shi ya kamata ka tambaya.
Wai me yasa kuke rage darajanku da girmanku a gurina ne? A tunanina da ke da ya sami ni duk ɗaya ne, kuma ina tunanin dukkan abin da zaki faɗa min shi ma haka idan na gan shi haka zai faɗa min. Dan Allah gaya min ina Murjanatu take?
Yayin da ka ɗauke mu, haka ya ɗauke mu. Da bai yanke hukuncin da ya yanke ba. A tunanina, da ni da shi duk ɗaya ne. Amma shi ba haka ba ne a wajen shi. Da zai ɗauki shawarar da nake ba shi, ita ce ingantacciya a wajen shi. Amma ya ƙi ɗauka. Ya yanke hukunci wanda ganinsa hukuncin da ya yanke daidai ne. Tun da nake, ban taɓa ganin mafi munin hukunci a idona ba kamar wanda ya yanke.
Dan Allah ki sanar da ni. Ki lallaba tunanina a duhu. Kun kulla fahimtata a duhu. Dan Allah ki gaya min.
Ba yanzu ba.
Komai ya riga da ya faru. Mahaifin Murjanatu ya zo sun tattauna da yaya. Na je zan kai wa baƙo ruwa, na ji irin maganganun da suka yi.
Wannan karsashin naka ya burge ni. Ina fatan dai kai ba makaho ba ne da idan ka kana gani sosai.
Ah, ina gani. Ni ina gani kowane abu.
Idan kana gani ya kamata a ce daga shigowar ka gidan nan ka gane cewa gidan nan ba gudan kuɗi ya kasa aka gina gidan nan. Sannan kuma gidan nan gidan alfarma ne. Yanayin rayuwar da muke a gidan nan daban yake da yanayin rayuwar ku. Ya kamata ka san cewa Allah ma ya bambanta mu da mu da ku. Idan har zan yi tunanin cewa zan zo in saisaita mu zama ɗaya mu da ku, to gaskiya zan zama na yi sakarci.
Gaskiya ne. Na ji daɗi da kake tunasar da ni abubuwan da na sani. Tuni. Na gode. Ci gaba, ci gaba da maganarka.
Ya kamata ka san cewa a gidan nan ba mu da masaukin talaka balle jinin talaka. Ka gane ai. Idan kuma ka tsaya ka kalli ƙanina Khamis, za ka fahimci cewa an ciyar da shi da kuɗi, an shayar da shi da kuɗi, an tufatar da shi da kuɗi, an tura shi makaranta da kuɗi. Sannan kuma a halin da ake ciki yanzu, ina shirin yi mai tanadin da zai rayu cikin tarin
kuɗi. Tarin kuɗi. To, ina ka ciyar da kuɗi, aka shayar da shi da kuɗi, aka kawai da kuɗi da sauransu, to rayuwarsu ai kaga cikin kuɗi ne.
Yanzu idan ba za ka damu ba, ina so ka ɗauki ɗayarka ku fita ku bar gidan nan, fita daga rayuwar ƙanina har abada.
Abin da ke so magana guda biyu ce. Ɗaya, in ka shiga don Allah ka yi haƙuri ta zo mu tafi.
Sai dai kuma ina ganin fitowa zai zama da matsala a gare ta saboda ka san ai masaka ce. Me zai hana ka zo kai mata jagora?
To, na gode da kai mana wannan bayanin. Ina so ka sani wannan yariya Murjanatu ya ce a gurina, ya ta ce tana shi da kyau. Da tunanina da fahimta ta, ai ka san komai biyu ne, ko magana ne i da a'a, haka ko ma me zaka guda ɗaya da dama da hagu, to sai na bi daman, sai na zaton ita ce tafi daidai a nan gidan, to ashe a nan gidan hagun ne tafi daidai. To ba komai, kamar yadda ka sani wannan yariya take cikin makanta, ba da makanta aka haife ta ba, Ubangiji Allah ne ya dora mata wannan makanta, ta zauna ta haƙura, muka zauna tana dariya ana wasa da ita tana dariya, ta yi haƙuri ta kai yanzu ta kai haka, ta haƙura. Ko kuma kaka gaya masa abin da ka gaya mu, turo ta kawai ta zo mu tafi.
Ba za ta iya fitowa ba, da ka zo kai mata jagora ina ganin za ta fi samun.
Ai Allah na nan, Allah na nan, Allah na nan.
Yawwa. A shi ba shi daga nan. Yes. Yes, tare ki koma. Ya, na gode.
Jamila, kar ki faɗa mishi abin da ya faru, saboda ba na son ya sa damuwa a ran shi.
Kuma ci kuma. Yunus, yawwa.
Ba zai gane abin da na yi wa rayuwarsa ba yanzu. Sai a can gaba tukuna zai gane cewa ba ƙaramin mutunci da daraja na nema wa rayuwarsa.
Gaskiya dai baka kyauta ba, domin ka cutar da rayuwar da ba su suka zaɓa wa kansu ba. Ya kamata ka zauna ka yi tunani a kai.
Wannan shine abin da ya faru. Shi yasa ran anti ya ɓata matuƙa. Dan ba ta son abin da zai sa su samu matsala ita da yaya.
Ba da ita kaɗai za su samu matsala ba. Ni ma yanzu ina ganin lokaci yayi da ya kamata na sanar da shi cewa na san fari da baƙi. Kuma na isa na mallaki komai nawa ba tare da hana sawa ko hanawar wani ba.
Me kake shirin aikatawa ya Kamis?
Abin da ban taɓa tsammani ba.
Ya Kamis, ya Kamis, ya Kamis!
Ka zo ka bigi ni?
Idan baka yarda da tarbiyyar da ka bani ba, to ta yaya za ka yi tsammanin haka daga gare ni?
A irin tarbiyyar da na baka babu fusata da irin wannan kallon da zuciya da kuma zuwa ka tunkari mutum a haka.
Kai ma a cikin tarbiyyar da iyayenmu suka bamu, ba su nuna mana gori da cin mutunci abu ne mai kyau ba.
Ba za ka gane ba, saboda kai ne duk abin da na yi.
Dakata! Kada mutuncinka ya zube a idanuna a matsayin maƙaryaci maci amana. Kuma ƙarya ne ka ce saboda ni kake yin wannan abu.
Kar ka sake ka ce za ka raina ni. Kai yanzu haka yi tsaurin irin da za ka iya zuwa ka tunkare ni kana yi min magana da irin wannan sigar. Waye kai? Yaushe ka kai? Tambayi ka nake.
Kada ka damu, ban isa ba. Dama ni tuntuni na daɗe da gane cewa rayuwata ba za ta jeru tare da taka ba. Saboda na gane cewa na kai adadin da zan iya tafiyar da rayuwata a yadda na so. Don haka, ka je ka ci gaba da wulaƙancin da kamar yadda ka yi ma Murjanatu.
Ina za ka je yayi Kamis?
Ba za ka hana shi ba? Ka mishi magana mana.
Akan me zan mishi magana? Waye shi? Ya isa? Saboda zai tafi akan wata mace in bi shi ina roƙonsa? Bai isa ba. Ba zan kuma roƙe shi ba.
Mutuwata za ta fi maka alkhairi, saboda ita kaɗai ce za ta dakatar da ni daga abin da zuciyata take raya mun na yi a kanka.
Idan ka saka sunanka Kamis, abinda zuciyarka take raya maka ka yanki. Kai yanzu, ka ji ko? Banda shashasha wanda bai san abin da yake ba saboda wata ta yaudare ka, shine zaka bata rayuwarka. Aikin banza, aikin wofi.
Ka ci gaba da gode wa Allah da har zan bar gidan nan ba tare da na ɗau matakin da zuciyata take raya mun na ɗauka a kanka ba, kuma zan je na gaya musu cewa ni ba kai ba ne.
Haka ne, kai ba ni ba ne, dan ni ba zan iya wannan shashancin da kake ba. Ka ji ko? Amma ina so ka san wani abu ɗaya, idan har ka sa kafa ka bar gidan nan, ka bar gidan nan kenan har abada, ba ni ba kai.
To ai kai yanzu ka yanke haka. Ni dama tuntuni na riga na gama yanke hukuncin, babu ni babu kai. Babu hali irin naka, mai irin hali irin naka ma ba ni ba shi.
Kasim, Kasim,
Za ka je? Mu je ka kwana a gidanmu, domin ko na san ba za ka saurari kowa ba a wannan yanayin da kake ciki.
Ba na buƙatar ɗawainiyar kowa ko wahalar kowa a kaina.
Me yasa?
Kai dai kawai in za ka zo mu tafi, ka zo mu tafi. Ka zo mu je in sauke ka.
Kaga tafiya ta. Kamis, bari in faɗa maka wata magana. Abin ya bani mamaki. Yanzu kai ne ka biyo ni nan kuma ka zo kana sallama da mu? Wallahi ban taɓa zato ko tunanin cewa irin kama ba kai ba za ku tako da ƙafar ka zo ƙofar gidana. Da irin abubuwan da aka yi mun, cin mutuncin da aka yi mun, da yankan ƙaunar da aka yi mun, da tozarta ni da ɗan uwanka yi mun. Sannan ka kamo hanya ka zo ka biyo ni nan gurin, da wace ka zo? Ka zo ka ƙarasa ni?
Ba haka ba ne.
To,
Wallahi duk abin da ya faru ba da sani na hakan ya faru ba.
kai kakka bai da ni wani wanda ban san abin da nake ba kuma kaina ya cushe. Don ka gani ni ban da abubuwan da aka ƙirga kana da shi. Kakka ɗauke ni wawa sha sha sha. Ya za ka ce kai ba baka san abin da ya faru ba. Ka ce baka san me aka yi ba, baka san me ba, me duk baka sani ba.
Ka yi min rai, ka fahimci ba zan iya rayuwa babu Murjanatu ba. Murjanatu ta zama min wani ɓangare na rayuwa da ba zan iya komai ba sai da ita.
Kana bani mamaki na cewa in haƙuri, in haƙuri. Kamis. In haƙuri da wacce cikin abu guda da yawa, guda huɗu da ko uku. Da yadda ɗan uwanka ya nuna min ni ba kowa ba ne. ‘Yata ma ga yadda take. Don hafushi ne da Allah. Don ba ne ta haka ba. Amma sannan ka biyo ne kuma yanzu. Kamis, ka gani nan a waje? Zan tattara in koma cikin gida in je in kula da iyalina da ‘yata. In ƙoƙarin yadda zan je kwadugo in samu abin da za su ci. Ba za su shiga cikin gidan irin ku ba. Wallahi ka tashi ka bar nan ƙofar gidan. Kafin kasa sarrafa zuciyata da fushina da bacin raina. Ban san irin abin da zai iya faruwa ba. Idan ka ci gaba da zama da sauransu. Kofar gidana ne, mallaka ta ce, gidana ne kuma. Amma fa ka duba ba irin gidan da kuka ba bani gidan da zan zauna ba. Nawa ne da yumbu da ruwa da laka na hada akai ko ka tafi, wallahi bar ka tafi. Ban san abin da zai iya samu ka ba. Kai. A Kamis, ba yi niyan don wai na zo na yi maka wani magana ba, ko da kwana 1000 za ka yi a nan gurin. Ina tabbatar maka da wannan magana. Kana ji na kyau? Dalilin dawowa na roƙo da ‘yata ta yi, ta kasa cin abinci, ta hankalinta ya tashi. Saboda haka na dawo gurinka, duk in zo gurinka in ma magana.
Na gode baba, amma don Allah ina so ka bari na ga Murjanatu.
Ah, Kamis, zan iya bari ka ganta, amma fa kar ka manta da wani abu guda ɗaya. Ba don wai don kai farin ciki ba ne, zan batta ne ta ganka ka ganta domin farin cikin ƴata, ina ga maka.
Kamis,
Na'am Murjanatu.
na ɗauka ba zan sake ganin ka.
Ki daina wannan maganar Murjanatu. Ko da bangon duniya kika isa, ba zan bar ki ba. Ban isa na mallaki ƙarfin zuciyar da zan iya haƙura da ke ba.
Na ji daɗi Kamis. Na ji daɗi da ka zo inda nake. Ka tabbatarwa da duniya ba ni kaɗai nake son ka ba. Ka tabbatarwa da duniya kai ne masoyi na gaskiya yadda nake faɗa. Zo mu shiga ciki.
Jini na ba zai taɓa amfanar da ni komai ba ba tare da ya haɗu da na Murjanatu ba. Ban mallaki idanu da furucin in zo in same ka in baka haƙuri ba, saboda tsananin cin mutuncin da yaya yi maka. Saboda duk abin da ya yi, ban san zai aikata hakan ba.
Haka ne, ba kai ba ne, ko a kalamunka kana da bambanci tsakaninka da shi.
Ko da ka bani haƙuri, ba zai amfani ka da komai ba. Idan ni cikakken ɗa ne na sunna, ba zan taɓa barin jini na ya haɗa jininku ba, kamar yadda ne wa ɗan uwanka alƙawari.
Dan Allah ka yi haƙuri baba. Kuma ni ma kaina yanzu ba ma tare da shi. Saboda haka ne na bar komai nawa na haƙura da shi. Na zo gare ku domin ku fahimce ni cewa ni ba shi ba ne.
Ha? So kake ta auri wanda bayi da dangi? Ka koma can ka je ku daidaita kanku da kai da ɗan uwanka. Amma fa ka sani, ko da kun daidaita kanka da kai da ɗan uwanka, to shine ma zai nuna mana cewa Murjanatu ba za ta taɓa komawa wurinka don ka aure ta ba. Mun riga mun yi alƙawari da ɗan uwanka. Ka daina yaudarar kanka, ka ɗauka cewa kai na ɗaya daga cikin masoyan Murjanatu. Ke, wani dalili ne ya kika sa kika roƙe ni? Na san dai ba za ki manta da yadda muka rabu da danginsa ba, da yadda aka ci mana mutunci, aka tozarta mu. Amma duk da haka ban nuna miki ko kaɗan a fuskata.
Bai kamata ban roƙe ka ba baba. Amma ban san me yasa na biye wa zuciyata ba, na ji ina son roƙe ka akan Kamis.
Me kika hanga ga wanda ƴan uwansa gaba ɗaya kaka ba sa son ki, ba sa ƙaunan ki? Ko kin sare ne? Me kika hanga da cewa lalle zai sai kin same shi?
Ba haka ba ne ba baba. Ka koya min kamun kaina ne, kuma ka koya min ganin darajata ne, kuma ni na san da haka.
To wai an tambaye ki, to wai me yasa ma kike roƙona akan Kamis?
Saboda ya nuna min ina da daraja inda ba wanda yake ganinta. Ya nuna min soyayya inda ba wanda ya damu da ni. Ya ji ya gani ya koya min abubuwa wanda a wajensa kawai zan same su.
Na yadda za ka auri Murjanatu, amma akwai sharaɗi.
Na gamsu, kuma zan yarda da dukkan sharaɗin da za ka faɗa min.
Murjanatu ya ce, kamar kowace ya wanda iyaye ke ƙaunarta. Ni uban Murjanatu ina son ta, mahaifiyarta tana son ta. Saboda haka, sharaɗi na su ne, ba za ka rayu da dukiyar da aka goranta mana a kanta ba. Ba za ka yi amfani da wannan kuɗi na yayanka ba. Idan kana son Murjanatu, sai ka tafi, ka je ka nemi naka da kanka, ka samu kuɗinka, ka samu naka dukiyar, ka zo da su sannan a aura maka Murjanatu da su. Kuma ka sani, daga yau ba za ka ƙara ganin Murjanatu don ku hulɗa da ita ba, ba za ka yi magana da ita ba, sai ka dawo da dukiyar kanka. Na gama magana ta shi kenan.
Ka dai masa nasiha injiniya. Wataƙila ya ji naka. Dan ni ba inda ban yi ba, ba kalan nasihan da ban masa ba, amma bai ji ni ba. Kuma ni burina ya ɗauki nasihan ko zai fita daga cikin wannan tunanin da yake yi.
Kin san tunanin da nake? Kuskuren da na yi har na rasa Kamis.
Kada kanka ka nema ka jawo kanka cikin wata duk wata wani nadama da kake nema kai. Saboda yanzu gashi haka nema ka ɗaura kanka cutar hawan jini. In ban da kai, wa ya gaya maka cewar tsakanin talaka da mai kuɗi akwai wani bambanci ne? Ko an gaya maka nakasashe da mai kafa akwai wani bambancin jin daɗin rayuwa ko jin daɗin wani nutsuwa?
Ina ɓata zuciyarki na a banza. Da kin fitar da ranki a kansa. Kawai ka je ka samu kuɗi na aure shekara guda kenan ba labari. Kina ɓata lokacin ki kawai.
Baba, Kamis zai dawo. Sai dai idan ba shi da rai.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam. Kamis. Kamis.
Na'am, Murjanatu.
Ina ka tafi ka bar ni? Ka san ku irin damuwar da na shiga?
Ba barin ki ne ba, Murjanatu.
To ina ka shiga?
Na tafi ne domin na cika burina akan aurenki. Na tafi ne domin na je na nemo kuɗaɗen da zan aure ki. Sannan kuma wani abin jin daɗi shine ina ɗaya daga cikin waɗanda gwamnati ta tallafa ta ba wa tallafin kuɗi a wannan shekarar na noma.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah na gode maka.
To ina baba?
Ya je kasuwa amma ba da daɗewa ba yanzu zai shigo gida.
Mai yiwuwa mamaki da rashin tsammani ya katange kira ƙarasowa inda nake.
Ina ga akwai su.
Haka ne. Allah ya sa babu tsana, ƙiyayya a dalilin ƙarasowarki inda nake. Zan iya kwana ina kuka, kuma zan iya rasa raina ta hanyar neman hanyar da zan rushe wannan ƙiyayya.
Idan kuma ƙofofin duk a kulle suke fa?
Idan iska tana isa hanci a matsayin taimakon isarwa ga maƙogwaro, to zan bi ta duk ta yanda zan yi na haura domin ture wannan ƙiyayyar da kike mu.
Ka san kana yaudarar kanka ne? Ka san kana daga cikin mutanen da suka fi kowa sanin halina? Idan na ce ba na son abu ba na son shi har abada, don haka ka daina yaudarar kanka.
Amincin Allah shi tabbata a gare ki. Ina neman alfarma, ki bani dama na ɗauke ki a motata domin ƙarasawa da ke inda za ki je ba tare da kin wahala ba.
Kana ci gaba da yaudarar kanka idan kana tsammanin wannan hanyar ita za ta saka ka samu abin da kake so.
Ki haƙuri. Na san cewa abin da na aikata na yi kuskure kuma na yi nadama. Rayuwata ba za ta taɓa kasancewa a jere ba ba tare da na taɓa da ke ba. Ki haƙuri ki yafe ni.
A lokacin da ka rubuta tawa, ba kai tunanin zan shiga wani yanayi ba. A lokacin da ka cuce ni, ba kai tunanin ni mutum ce mai jini ba. Gaskiya Aminu, son kanka yayi yawa, ka rabu da ni.
Na sani cewa na cuce ki a lokacin da wauta da shashanci suka kwashe ni na aikata abin da ba daidai ba.
Ina ga baka manta halin da ka saka ni ba. Baka san yaya na iya rayuwa ba har na kawo inda nake. Bayan na rabu da kai, na haɗu da Kamis, kuma shi ma sai na ga yana soyayya da Na ga ta fi dacewa da soyayya ta, shi yasa na haƙura da rayuwata. Me yasa yanzu ka damu da tashin hankali bayan na jigata a rayuwata?
Ba haka ba ne. Da ina da damar da zan buɗe zuciyata da kin ga irin tsantsar gaskiyar da na dawo da ita. Da ina da ikon yin komai, da zan iya kashe kaina don ki gaskata da abin da nake da buƙata. Sannan kuma na san za ki amshi soyayya ta a matsayina na mutumin da kika taɓa so a rayuwarki.
Yanzu me kake so?
Ki bani dama.
Ka dawo ka ƙara yaudara ta?
Insha Allah ba zan yaudare ki ba. Ina son ki tsakanina da Allah. Allah shine shaida.
Ka tabbata?
Na tabbata.
In na kawo ayi ki dai ki so dai ayi mana bai ko a samu yaduwar dausayi. Ko tumaki suna gwada wa junan su so, to bare mu da an kai madobin mu so. Kin ga giwa kafar ta tafi kowa faso, to ashe so ba za mu kalli laifinsa ba.
Ka kawo ayi ka dai ka kawo ayi mana bai ko a zuci da cire laulayi. Ko tumaki suna gwada wa junansu so, to bare mu da an kai mu domin mu so. Kaga giwa kafar ta tafi kowa faso, to ashe so ba za mu kalli laifinsa ba.
Ni na ji daɗi shi ne gari barbatin sabo, kamuwar sanki da na yi waɗansu ke min zambo. Shi mutunci madara in ya zube yayi lambu, to kwatancin ki gare ni ya fi raɓo-raɓo. Kalli jirgi in ya cira ake wa adabo, ni ya san ke kuma Husaina wataran mi gambo. Na yi nisa ba zan ji kira ba, soyayyarsa ba kaɗan ba.
Na ji daɗi, ni ta kumfaɗi, da garɗi-garɗi, so da daɗi.
Ɗawi su ce ke tun da kin fi kowa ado, to ashe ni ba zan gani na kasa faɗi ba.
Ka kawo ayi ka dai ka kawo ayi, mana bai ko a zuci da cire laulayi. Ko tumaki suna gwada wa junansu so,
To bare mu da an kai madobin muso, kin ga giwa kafar ta tafi kowa faso, to ashe so ba za mu kalli laifinsa ba.
Kaga ko da mutuwa tana jiran lokaci, mai faɗa da hali shi ake yawa tsokaci. Dangana za na yi sanda duka kawo mace, sanda kuma baka da shi bi haƙuri bi bacci. Rayuwa dama yau zama gobe maɗaci, na amince za mu zama daɗi ko kunci. Zuciyata ka rikita ta, kai ne mahuta madafata.
Na aminta dan na fifita, rayuwata ta inganta.
In ka turo manya gidan ma'aure aka yi, zan yi murnar da ba zan kwatanta tamkar ta ba.
Bindigar tarwatsa zuciya haɗin katako, kuma ashe sautin so salon kiɗa sai danko. Babba babba ne tunda ya wuce yayi roƙo, ga farin so kyauta na baki hannu miko. Ga agogo duba da lokaci yayi ɗauko, ajiyar nan da na baki karki mance sako. Ɗauki sabo bar mai zambo, je ki ɗibo kada ki zaɓo.
Kafuran so, ni ma na kwaso, dan tukwicin so, dole sai so.
Ni a gona ke ce kike da babban kaso, kuma na san ba za na samu tamkar ki ba.